Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malama Yasira, akwai abin da nake son mu tattauna wanda yana faruwa a cikin al'umma. Har yau har kwanan gobe an yi shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Abun ya zama ba wai an yi shi ba ne sau ɗaya, a'a. Kusan kullum in kika tashi, in dai har za mu ɗauki wayar mu ɗin nan ta hannu mu shiga social media, za mu ga an rubuta abun nan ya faru. Abun nan ba komai ba ne face yawan fyaɗe da ake yi wa 'ya'ya mata. Wanda wasu idan suka ji an ce an ma ƙaramar yarinya fyaɗe ko kuma an ma budurwa fyaɗe, abin da za su fara kawo a zuciyarsu zaki suna cewa ai sakacin iyayenta ne. Idan kuma budurwa na kiji suna cewa ai ita ta kai kanta. Malama, me zaki ce game da haka?
To gaskiya wannan magana da kika faɗa tabbas haka take.
Na'am.
Saboda sau da yawa yanzu wannan abin yana yawan faruwa, kuma kamar lokaci ne ya riga Allah ya kawo mu abin ya lalace.
Ya zo ƙarshe. Haka ne.
Kawai kika sai ki ce kai, to ko ƙarshen duniya ce ta riga ta zo.
To ita ɗin ce ma ai za a ce ta zo.
To in ba haka ba za ki gani an ma yarinya budurwa fyaɗe.
Sosai.
Wata 'yar tsaka-tsakiya, wata 'yar ƙarama, wata ma bata fi shekara 2 sai ki ji labari an mata fyaɗe. Ki rasa to wai menene?
Akwai wanda aka yi ma za ki ji an ce jaririya ce 'yar wata kaza.
La haula wala quwwata illa billah. To irin wannan sai ki rasa ma to wai me ya kawo irin wannan taɓarɓarewar abubuwan. Na farko dai idan muka yi dubi da kamar misali idan yarinya ta kai budurwa, to wannan ma shine zaki iya tabbas ki duba wannan abin ki ce tabbas akwai wani dalilin da yake sawa wannan abin yake faruwa.
Na'am. Haka ne.
Saboda 'yan mata yawanci idan suka tashi, musamman a ɓangaren unguwanninmu haka na Hausawa, a yi haƙuri Hausawa 'yan uwanmu, muna da sakaci.
To ai dole a faɗa, malama.
A za ki ga yarinya an ɗauki yarinya fa ga ta nan ki ganta yarinya kyakkyawa da ita, ko ke 'yar uwarta mace ke kalla sai ki ce kai, wannan yarinya tana da kyau.
Sosai.
Sai ki ga ya kamata a ce an ga yarinyar nan a cikin makaranta tana karatu.
Haka ne.
To amma ba za ki ganta a cikin makaranta tana karatu ba, ba za ki ganta a zaune a gidansu ba, ba kuma za ki ganta a gidan miji ba.
Ba kuma za a ganta a gidan miji ba.
Sai ki ganta ta sha wanka, ta sha kwalliya, ta yanda kika san dai za ta hau jirgi. To talla za ta tafi.
To ai ba su hawa jirgin ba, malama, kin ban dariya, ba su hawa jirgin ba, wasu ba sa kwalliya.
Kin san in kika ga mutum da ya ya wannan ki ganta kamar daga jirgi ya sauko.
Wasu yadda kika gani nan haka za ki ga sun je sun hau miki jirgi.
Gwanin ban sha'awa. To amma an gaya miki sai ki ga yarinya ta ɗauko farantin ta.
To.
Wani lokaci abin da yake ma ban haushi, in ki kalli abin da ta ɗauko ko ba wani abu ba ne wanda ya taka kara ya karya.
Wallahi.
Wani abu ne na kuɗi kaɗan wanda ke kanki kin san ba wai hadafin ma tallan ya fito da ita ba.
Ai ba tallan ta je yi ba, kanta ta je tallata.
Haka ne.
To ni kaina na ce to ba dalilin da yake kawo su kenan ba.
To ko ma menene dai muna nan dai.
Sai ki ga yarinya in ta abin ya ta bani mamaki. To irin wa'innan Allah ya riga ya mana duka umarni wanda za mu kame kanmu daga faɗawa cikin irin wannan fitinar.
Haka ne. Na'am.
Ai sai Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila.
Kada ku kusanci zina. Na'am.
Shi ita zina gaba ɗaya sai kada a ma kusance ta, domin me? Domin wata hanya ce mummuna.
Haka ne.
To menene kusantar zinan? Wannan abin da ake yi, yarinya kin fito kin isa aure, kin balaga, kin yi komai, kuma kin ɗauko kwanon talla, ga kwalliya, kin shaɓa ado, kin taho, kin shigo cikin maza.
Wato
Tsakani da Allah mazan da kike shigowa cikin su ba waliyai ba ne fa, ba kuma mala'iku ba ne.
ba duwatsu ba ne.
Kin ga ko dole in suka kalla maybe wani abin sheɗan zai daki zuciyarsu, wani abu ya zo ya fara faruwa. Ni ina ganin duk da irin wannan abubuwan ne yake kawo wannan yawan fyaɗen da ake ma 'yan mata.
Haka ne.
Wata ma da kankin kanta take kai kanta a yi abin, sai in asiri ya tonu su ce fyaɗe aka mata. Ita ta kai kanta saboda wata ta riga ma ta yi digiri, ta yi digirgir. Ke matar da kike gidan mijinki ma baki fita komai ba, sai dai ta nuna miki wani abu. To irin wayannan wasu ba fyaɗe ake musu ba gaskiya, su suke kawo kansu a je a musu abin da za a musu. Ranar da asiri ya tonu sai su ce ai fyaɗe wane ya muke musu, wane wane ya musu.
Wato malama, wannan za mu ɗauke shi kamar ta ɓangarori da guda biyu ne hakan zuwa uku. Kamar yadda ambassador ya ce ɗazu, akwai nau'i na hauka na rashin hankali. Sannan kuma kin san wani idan yana daga cikin ƙaddararka babu yadda za ka yi, dole sai ta faru.
Tabbas.
Idan abu yana daga cikin ƙaddararka, duk iya kame kanki, ko kuma kai namiji duk iya kame kanka. Idan fa an riga an rubuta abun nan za ka yi shi, to ko mu daɗe ko mu jima dole sai ka yi shi. Akwai kuma wanda kawai shi ya ɗaura ma kanshi ne zan yi. Kin ga kamar mu 'yan mata yanzu, wasu za ki ga suna amfani, suna ɗaukan irin gasa haka tsakaninsu da ƙawaye.
Ai ƙawata misali wayarta saurayinta ya canza mata. Ni ma fa sai na san yadda zan yi in canza waya.
Mm, sosai.
Ko bayan Hausawa ma suna faɗa, baki da gashin wane kar ki ce zaki kitson wane wance.
Ƙwarai.
Ne ke baki taso kin ga babanki da wayan da irin ta haura 30,000 ba ma wata. Baki taso kin ga babanki da wayan da ta haura 10,000 ba. Amma sai ki ga wasu 'yan mata, malama, ƙawata ta riƙe wayan 100,000 da kaza ko kuma 60,000. Ni ma sai na riƙe wacce ta fi tata.
Sosai.
Kuma 'yan mata wallahi yawanci abin da yake kai mu ga halaka kenan.
Haka yake.
Za ki ga kwaɗayi da son abin duniya ya taru ya zama ɗaya. Su kuma maza yanzu da yake sun gane halin matan gaskiya, wasu ko za su miki abu ba don Allah ba ne. Wani ba idan kika cika roƙon shi abin da zai ce miki, me ya ai Hausawa suke cewa ba? A'a, akwai wani kalma da Hausawa suke yi, malama, da ake cewa yanzu ake cewa ba neman dole in baka menene?
Ba ni gishiri in baka manja ko?
Yawwa, abin da suke yi kenan. Ki bani gishiri in baki manja, tunda kin tambaye ni. Irin misali kin daura min ɗawainiyar iyayenki ne. To ni kuma zan daura miki ɗawainiyar matata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kin ga za a samu wannan matsalar. Sannan kuma akwai ɓangaren da za a ce yanayin shiga da muke yi. Gaskiya 'yan mata ku yi haƙuri, musamman 'yan uwanmu, muna shigan da bata dace ba. Za ki ga budurwa ce, wata ma gidansu idan kika je kika ga iyayenta, ba za ki so ki ƙara irin ganinta da cikin wannan shigan ba, saboda za ki ga iyayenta misali, musamman ma mahaifinta, za ki ga shi ya yi shigan mutunci da gida dai na mutunci, amma fa in ta tashi fita ba za ki so ki ƙara kallon shiganta ba. Ni akwai
Fitan da suke yi ai ba daga gida wani lokaci fitan yake faruwa ba.
Malama, suna yi daga gida. Dan akwai abin da yasa na ce miki haka. Ba za ki ga wayannan dressing din ba sai lokacin sallah. Shi yasa masu kallo ku yi haƙuri, ni fa in na fito da sallah ba wai wani abu nake yi ba, kallo nake sha. In ba ido na abinci. Na wata muna tare da ita nake ce mata ji wancan kayan ta sa, ta ce ke ma ana nan ana zagin ki, na ce ban sa wanda za a zaga ba tunda bai shafe jikina ba. Malama, ko wacce zaki ga daga gidan iyayenta ta fito, har uwa ma za ta kalle ta ta ce mata, kai wance kin yi kyau, ɗinkin nan ya zauna miki. Tela ne za a kai ma ɗinki, ki ji suna cewa kaman a jikina aka ɗinka. Ina ce ma tela wannan, amma kuma in yi mun ba zan so in sa shi ba. Kin gane? Akwai style ɗin da za su ɗauka a kai ma tela. Kai mun kaza, kai mun kaza, kai mun kaman a jikina aka sa. Akwai wata yarinya da muke fira da ita, ban manta ba. Tela ce. Shi ma kuma da tela ne a wurin muke fira. Sai nake tambayan shi wai me yasa yanzu yawanci kin san an fito da wani ɗinki straight gown da ake yi na mata haka. Za ki ga mace ta sha straight gown kamar zai fasa jiki ya fito.
Haka.
An ɗauki gyale an yi haka da shi. Ba fa za a yafa shi ya rufe jiki ba, haka ma za a mashi. Kin fita, dan girman Allah wa kike nuna ma jiki? Sai na ce mishi to ya kuke yi kuna wannan ɗinki? Sai ya ce ai farkon ɗinkin babu abin da ake sawa ta wurin gidan hips. Amma a yanzu Maryam, gaya miki muna haɗa wani packaging a cikin skirt har ma da rigan. Har ma da doguwar riga in kina so. Ya ce mun kin ga yanzu misali skirt kika kawo six pieces, to akwai cikon hips da muke sawa. Za ki ga ya zauna a jikinki kaman hips ɗin naki ne, amma kuma ba nakin ba ne. Sai na ce dan Allah, ya ce mun wallahi. Na ce to idan aka wanke ya za a iya bushe? Oh, wannan ruwanta. Mu dai mun saka.
Sun riga sun saka.
Sai na ce to ɓangaren rigan ya kuke yi yayi wannan shape ɗin? Shi ma the same thing abin da suke sawa kenan. Ko kuma akwai matan da zaki ga ai suna zuwa kasuwa su siya. A siya cikon hips, a siya abin da zai ɗama tumbi. Ubangiji ya miki halitta, amma kina nema ki sauya shi ta wani ɓarin. To shi kuma namiji a lokacin da kika fita, me zai hana ba zai yi sha'awar ki ba?
Tunda an saki jiki kuma kin nuna tsiraicin ki a fili.
Yawwa.
Ah, Allah ya tsine ma irin wa'annan matan masu zuwa suna bayyana tsiraicin su a Idan ke mata aure ce ba hana ki wannan ba, ki jawo hankalin mijinki.
Misali ma baki kai kanshi baki kai kanki wurin shi ba.
Dama duk wa'annan abubuwan fa na matan aure ne yan mata suke ɗauka suke sawa.
Sawa.
Ko kuma idan kin sa ki ɗauki, zaki fita waje, to ki ɗauki babban hijabi wanda zai suturce miki jiki. Ki saka.
Idan ma ba ta son sa hijabi, kin sa akwai 'yan matan ni kamar ni gaskiya yanzu malama.
Ba wanda zai kalla jikinki. Amma in kika saka kika ɗauko gyale kika saka, ga kaya sun matse ki, ga gyale kin ɗauka, to ai gyalen ma ba zai rufe miki jiki ba, dole kowa zai kalla.
Idan ma misali ba za ta sa ba, ai akwai gyale yanzu da ake yayi. Za ki ga mata da yawa suna amfani da shi, gyale ne mai hijabi da kuma babba.
Mm, tabbas.
Idan kika sa ƙaramin hijabin nan kika rufe da gyalen, babu wanda zai ga jikinki.
Sosai.
Ni dai a yanzu yadda zafin nan yake, zaki ji ai wasu mata suna cewa ana zafi, sa hijabi kaza da kaza, zan takura. To ina tunanin gara a dinga amfani da wannan, tunda dai kuna sa kayan da za ku takura. Dan ni yanzu Allah ya sani kayan da zai takura ni ma ba ƙaunar shi nake yi ba.
Lallai kam zafi ma ya ishe ka ai.
To ka shiga cikin mutane kai kanka ka kasa sakewa. Ko ina ka je babu kwanciyar hankali. To a nan ma maza dole za su ji ma su sha'awar ki dole, ko da baki kai kanki.